Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da yamma, barkanmu da sake saduwa cikin shirin Duniyar 'Yan Jaridu da ke zo muku daga tashar Freedom Radio, muryar jama'a, a kowace ranar Lahadi a daidai wannan lokaci. Inda ni Bala Nasir da ya shirya kuma ke gabatar da shirin a kowane mako. Yau ma ga na dawo tare da abokan aiki inda za mu ci gaba da tattauna al'amuran da suka shafi wannan muhimmin aiki na jarida da kuma irin abubuwan da yake aiwatarwa shi aikin kenan. Kamar yadda aka saba, ina tare da abokin aiki Malami Shehu Adam Ibrahim. Malami Shehu, ya hanya?
To, mun gode Allah.
Ya rana?
Alhamdulillah, kam ana shanta.
Can wajen ku an ce an yi ruwa ko?
Ba laifi, an yi.
Yaushe kenan?
Kamar makon da ya gabata ina kan hanya tun daga Maru har dai ruwa ake bayan kira.
Ta Gwarzo.
Sai ta Gwarzo ƙwarai ba.
Na'am.
Ruwa ne, ba wani ƙauye da aka tsallake. Ba inda ruwan ke yanki.
Na'am.
Tun daga Maru.
Maru ta jihar Zamfara.
Ta jihar Sokoto.
Ta jihar Sokoto haka.
Zamfara.
Zamfara ne? Ƙwarai.
Zamfara. To, tun daga can.
To, ya harkokin malam, ya Ya iyali?
Mun gode Allah. Alhamdulillah.
Ya al'amuran yau da kullum? Najeriya na ta
ƙara ɗaukan ɗumi.
To,
musamman dangane da abin da ya shafi
za mu ce ɗumi ne ko kuma
ɗumi ne.
Ƙara azama shirye-shiryen zaɓe?
Za mu iya cewa ɗumin ma, tun da ba zafi muka ce ba. Allah dai ya samu dace.
Masu saurare, a jiya ne jam'iyyar adawa ta gudanar da zaɓenta na fidda gwani a takarar shugaban ƙasa da ake sa ran in Allah ya kai mu ranar, ko kuma in ce shekarar baɗi, a watan Fabrairu za a gudanar da shi. Kuma ni dai yadda aka yi saurin samun sakamako, wato kammala zaɓen da wuri, ya bani mamaki. Kafin in kwanta ma sai na ji gashi har an sanar da wanda ya ci zaɓe. Abubuwa da dama sun faru a wajen wannan zaɓe, duk da dai Allah bai sa mun samu kanmu a gurin zaɓen nan ba, amma yadda abubuwa suka riƙa gudana,
sakamakon bibiya da muke yi ba.
Muna da ɗan abin cewa akai kafin muhimmin al'amari, wato sauran labarai da suka bayyana su ƙara bayyana sosai.
Gaskiya ne.
Me ka tattaro a wajen wannan zaɓe da aka yi? Wani irin abubuwa ne wanda kake ganin su ne abin da za a ce su ne muhimmai da suka faru a wajen wannan zaɓe na fidda ɗan takara, inda shi a tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya lashe zaɓen?
To, gaskiya akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce an yi la'akari da su, musamman da yake 'yan takarkarin da suka fito don neman wannan kujera suna da yawa.
Na'am.
A ita kanta wannan jam'iyya. Kuma tun gabanin a zo gabar aiwatar da shi zaɓen, an yi ta ƙoƙarin ganawa da juna ta yadda za a samu a ga cewar wasu sun haƙura sun janye wa wasu.
Na'am.
Wanda da a ce duka an samu wannan yarjejeniyar, to da kaga ba za a kai ga kaɗa ƙuri'u ba ma, za a iya cewa to ai shikenan, wane ya ci ba hamayya da shauransu.
Na'am.
To amma Allah cikin ikonsa wasu sun haƙura a baya Wasu kuma sai da aka zo gaban zaɓe suka haƙura, musamman ma irin su gwamnan jihar Sokoto, kaga an kai ga kaɗa ƙuri'u da shauransu, amma ya canyewa shi, ya ce ya kuma nuna goyon bayansa ga mai girma tsohon mataimakin shugaban ƙasa.
tun kafin a kai. Na'am. Na'am.
To wannan haƙuri da wasu suka yi a kusan shine ya ba da ƙofar kammala zaɓen da wuri.
Na'am.
Bai ja lokaci ba da shauransu, tunda 'yan takarkarin kaga ba su da yawa. Saboda haka Aka samu kada ƙuri'a da wuri, aka kammala, sannan kuma aka zo aka aiwatar da ƙidaya da shauransu, aka zo aka faɗi sakamakon zaɓe. To bayan wannan za mu iya duba mu ga cewa shi kansa wannan zaɓen, saboda muhimmancinsa, za ka tarar cewa hankalin kowa a ƙasar nan yana kan wannan zaɓen. Duk da dai cewa ba shi ne zaɓe na ƙarshe da za a ce yau an fidda shugaban ƙasa ba, to amma yana ɗaya daga cikin muhimman matakai waɗanda idan aka samu nasara a kansu, to ana kyautata san zaɓen ma zai kasance cikin nasara. To alhamdulillah, an yi wannan zaɓe na fidda gwani lami lafiya, ba wani tarzoma da shauransu kaza kaza kaza. To amma abin dubawa shine yadda aka yi ta amfani da kuɗi wajen aiwatar da shi wannan zaɓen. Wannan ni a tawa fahimta al'amari ne mai ban tsoro, mai firgici, mai tada hankali, idan muka tsaye da hankalin mu ga yadda su 'yan takarkarin nan suka rinka amfani da kuɗi wajen jawo hankalin masu kada ƙuri'a a wannan lokaci, waɗanda ake kira delegates. Abin da yasa na ce abin tsoro ne shine a wannan matakin in har mutum zai fitar da waɗannan kuɗi ya kashe don ya samu takara, ba kawai ka ci takara ba, ka ci zaɓen ba, ka samu tsayawa takara, ka kashe waɗannan maƙudan kuɗi, ina ga in an je shi ainihin zaɓen, wanda shine mataki na ƙarshe.
Don samu tsayawa takara.
Idan kuma mutum ya ci, to me ake tsammani da wannan mutum zai yi idan ya hau kujerar mulki? Kana jin zai kashe wancan kuɗi ne a banza ya zo ya yi muku abin da ku kuke so? Tambaya ta farko da ya kamata 'yan Najeriya su tambayi kansu kenan, wanda amsa ta fili yake. Wannan mutumin tamkar ya je kamfani ne ya sai hannun jari ya zuba. Saboda haka abin da zai tsammata zuwa wani lokaci zai zo ya dawo da kuɗinsa ya ci riba. Wannan shine abin da ya kamata a yi tunani a kai, kuma wannan shine babban abin tsoro. Idan har waɗanda za mu zaɓa za su fitar da maƙudan kuɗi su kashe, waɗanne irin gungun jami'ai da za su jagoranci ƙasar nan muke tunanin za a fitar? Wani irin ɗa ake tunanin ƙasar za ta haifar a nan gaba? Mai ido ko mara ido? To ya kamata gaskiya mu yi tunani da gasken gaske, domin wallahi ni dai yadda aka yi wannan zaɓen ya bani tsoro, yadda aka ringa kashe kuɗi. Ana tunanin irin su gwamnan Sokoto da irin su gwamnan Babba a Bauchi ba, Rivers da shi mai girma Atiku Abubakar, kuɗi suka bayar ba ƙanana ba, daloli, ba ma kuɗin Najeriya ba.
Bauchi. Rivers.
Wani ka ji dala 10,000, wani ka ji dala 15,000, wani ka ji dala 20,000. Kaga abin ya wuce tunanin bil'adama. Kuma lillahi wa rasulihi, kar mai tunanin mutanen nan za su zo su ci zaɓe su yi mana mu abin da muke so, mu 'yan Najeriya, zai wahala.
Amma in shau ai in ka kalli abin, ba jama'ar da za su yi babban zaɓe aka ba wannan kuɗin ba. A'a, waɗanda aka zaɓa ƙalilan da za su fito da waɗannan 'yan takara su aka ba wannan kuɗi idan har an bayar ɗin.
To ai Bahaushe yana cewa juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba kake ganewa. Inda a ce misali waɗanda za su yi zaɓen nan ƙyale su ake su zaɓi ra'ayinsu, dama ai wakilta suke, suna wakiltar waɗannan mutanen da za su zo su yi zaɓe a gaba ne. Ai cewa kai delegate ko Wata yawa, kaga an ɗauko wancan daga ƙaramar hukumar Doguwa, an ɗauko wannan daga ƙaramar hukumar Bichi, an ɗauko wannan daga Yenagoa, an ɗauko wannan daga can.
Wakilai.
Su ne fa za su wakilci mutane. Ai ba zai yiwu a ce a irin wannan zaɓen duka an yi taron yuyuyu an zo an yi zaɓe ba. A'a, ana so a taƙaita abun ne saboda ba babban zaɓe ba ne. Saboda haka an taƙaita ne, amma ka tuna kowane wakili a nan wakiltar al'umma sai yake. Saboda haka da siyasa za a yi yadda ya kamata, to kaga shikenan sai a ba su su zaɓi ra'ayin da suke ganin wannan, mun zaɓi Atiku Abubakar zai ma ƙasa abin da ya dace, zai wa al'umma ta abin da ya dace. Kuma tun da wakilci ne, ai ya kamata a ce kafin su taho ma waɗanda suke wakilta sun gaya musu wa za a zaɓa musu.
Misali, an ɗauke ni wakilci daga ƙaramar hukumata. Shikenan, sai in je in tambayi al'ummata, tunda ai jam'iyya ce, akwai mutanen, tambayi jam'iyyar al'ummar da ke cikin wannan jam'iyya, wa kuke ganin ya kamata mu zaɓa? A tattauna a kowane mataki, a yi mu gani. Idan aka ce to shikenan, mun yadda a zaɓi Atiku Abubakar ko a zaɓi Aminu Waziri Tambuwal, to kaga ka san da me ka tafi.
Ba zancen wani ya baka kuɗi ya ce ga ka zaɓe ne.
A baka Yawwa, babu. Babu.
Na.
Kun riga kun yanke ga wanda za ku zaɓa, sai haka in kuka je sai ku zaɓi wannan mutum.
Na.
To amma ba wannan. Delegate sai suka zama, sun zama su ne abin da ake kira a turance hot cake.
Kayan sayarwa.
Hot cake kawai. Saboda haka kowa wa yake nema? Delegates. Delegates ya wasa wa ƙasa, sai inda al'amari ya tsaya.
Na.
Saboda haka wannan ya baka 10,000, wancan ya ƙara ma 15, wancan ya ƙara ma 20. Wanda yake da kuɗi mai tsoka shi zaka zaɓa.
To Allah ya sauke.
Amin.
Lamara, lokacin da ake kafin ma a fara gudanar da wannan zaɓe, 'yan jarida sun bayar da labarai da kuma kafafen sada zumunta cewa fa ana wasa da kuɗi a gurin zaɓen nan. Allah masani, ba mu ga hoto ba, ba kuma a nuno mana bidiyo ba mun gani, amma dai an ce ana ba da kuɗi. Har ma daga baya muka ji labarin cewa hukumar EFCC ta tura jami'an ta wannan guri domin ta lura da yadda ake rarraba waɗannan delegate kuɗi a wannan guri. Amma ni dai har muka shigo ɗakin shirye-shiryen nan yanzu ban yi karo da wani labari da ya ce ga jami'an hukumar EFCC sun kama wani ko kuma sun kama wasu suna baiwa wakilan nan da za su yi zaɓe kuɗi ba. Ban sani ba ko kai ka yi karo da irin wannan labari ko da guda ɗaya ne.
To ni na yi karo da labarai na ana ba da kuɗi.
Na'am.
Kuma kusan kowa ya gani. Jaridu sun buga cewa wani ɗan takara a jihar Kaduna ya nemi a mayar masa da kuɗinsa da ya baiwa delegate masu fitar da me sunan delegate ne da Hausa?
Wakilai.
Wakilai. Ya ce ya ba su miliyan 2 da kuma alwashin zai ƙara musu idan ya ci.
A shi wannan zaɓe da aka yi na jiya?
A zaɓe na To a na jiyan ma akwai da jaridar Daily Nigeria ta rawaito cewa aƙalla ba a ƙasar ba kowane delegate zai iya samun dala 40,000.
A yanzu na jiya muke tattauna.
Har ma sun ce sun yi hira da wasu delegate wakilan daga jihar Jigawa da jihar Rivers da kuma wasu daga jihar Kano. Cewa lalle nan wancan ya ba su dala 10,000, wancan ya ba su dala 15,000. Kamar wasu da na gani ma a jaridan Daily Nigeria cewa suka yi wani daga cikin wakilan da suka yi magana ba su a ambaci sunansu ba, sun ce akalla sun sama abin da bai gaza dala 40,000 ba.
To amma magana da muke lamara shine ko a wannan kafofin sada zumunta, ko a jaridu, ko kuma a kafofin talabijin, ba mu ga inda aka yi walban walbaka ba.
Na. Na. Ai dama
Ina zuwa. Ba mu gani ba.
Na.
Ba inda aka yi sa aka ce gashi an nuna an bayar.
Na.
Sannan kuma ga labarin da aka turo mu, aka ba mu cewa hukumar EFCC ta tura jami'anta gurin da ake wannan zaɓe domin Domin su sa ido ko sa ga abin irin zargin da ake yi.
Ta sa ido.
To shine nake cewa har lokacin da muka shigo nan dai ba mu ji wani bayani daga ita hukumar
A ita EFCC ai ba za ta gani ba. Ai lokacin da delegate ya shiga ɗakin taron zaɓe, ai an gama musayar hannu.
Na'am.
Ai ba ma wanda zai yi musayar hannu a ɗakin taro.
Ka gane ko a filin taro. Saboda mi ai akwai kyamarori, kuma kowa yana tsoron kar a gan shi, kuma wani lokaci ma abin ma ta hannun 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 ne. Yawa, su ma wakilan ai suna da wakilansu. Ka gane, akwai shugabannin jam'iyyu na jihohi da na ƙananan hukumomi wanda su ne shugabannin wakilan. To kowa kankan abin nan yake. Saboda haka shi wanda zai bayar maganan kan wai sai ka gani ra'ayil aini, wannan zai ma wahala ko a ina ne. Amma ƙarshen gani shine wanda aka bashi ya ce an bashi,
ko kuma ya dawo da shi.
Ko ya dawo da shi. To ai shine ƙarshen gani. Shine nake gaya maka labarin da jaridar Daily Nigeria ta rubuta shine ta zanta da wasu wakilai da suka ce wannan abin ya shigo hannunsu. So yanzu abin ma da ake magana shine idan ɗan neman takarar shugabancin ƙasa, jam'iyya ta sahalemar a iya zaɓe na cikin gida na jam'iyya na fitowa, aƙalla ya bawa kowane delegate, kowane wakili miliyan a ce 12.
na fitowa,
Naira miliyan 12 sau 800 nawa ne?
Sau 810.
Sau 810 nawa ne? Ka gane? Ya idan
Sama da biliyan 14 kenan.
To kaga a wannan zaɓe na fidda shi kenan ya fito. Kuma albashinsa na shugaban ƙasa na shekara 8 biliyan 20 da nawa ne?
A ina, ai ba za ka.
To kaga bai ma kai 1/10 na abin da ya kashe na a bashi damar ya fito ba. Ka gane? Saboda haka ai muna cikin matsala. Kawai abin da za mu ci gaba da sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma mun shiga hannun abin da Bature yake cewa ko kuma yan Yahu yau suke cewa one chance.
Gaskiya.
Yawa, saboda duk wanda ya kaga ya sai fom naira miliyan 100.
Cif cif.
Cif cif wannan ya bayar. Ya ba da kuɗin na gani ina so miliyan 10 sha wani abu na jam'iyya. Ya ba da kaza a jam'iyyarsa ta jiha. In ka tattara da
Ya yi yawo, ya ji ya ga delegate a jihohi 36 da
yawa, eh. Sannan ya ga shugabannin jam'iyyoyi, ya ga gwamnoninsa idan jam'iyyarsu ɗaya, ya ga sarakunansu, ya ga duk wani mai faɗa a jinsu.
Sannan a ƙarshe ya ga delegate.
Sannan kuma an zo baya da duk wannan sun shawo kan delegate ɗin, still bai yadda ba sai da ya gansu kowa abinsa ya shigo hannu ake zargi. Ka gane? To yanzu ka gaya mini mutumin da ya kashe wannan daga wannan zuwa wannan, daga sayan fom zuwa fidda shi ya zama ɗan takara ko kuma a yi zaɓen takaran, ya kashe abin da bai gaza biliyan 20 ba.
A ina, sai dai 30.
Miliyan 20,000. Miliyan 20,000 idan za ka kashe ta daga yanzu sai ka ƙara shekara 150 kullum kana cin miliyan 1 ba ta shigowa, fita kawai take yi kafin ta ƙare. Akwai ɗan takarar da ai dab da ana gobe za a yi ce ya janye. Wannan Muhammad Hayatuddin.
Haka.
Ce me ya zarginsa? Babban zarginsa shine monetization of politics. Wato Amfani da kuɗi a wannan harkar na fitar hankali.
amfani da kuɗi.
Ba laifi mutum ya zo zaɓe ka tanadi abinci da ɗan nama da ruwa roba ɗaya na safe. In rana ta yi ba a tashi ba, a daɗa kawo wani abincin a ci.
Haka.
In dare ya yi, a kawo tuwo da miyan kuka da ruwa da man shanu a ci.
Kuma wannan ma lamara za ka yi shi, sai ka yi shi a tsaye humanitarian abin aspect of it za ka duba.
Kowa da Yawa,
Duk wanda yake gurin ya ce shi.
Ya ci ya sha.
Ka taimaki mutane.
Sannan kuma ka ce to saboda la'akari da yanzu ba ko delegate ɗin fiyo bai taɓa shiga jirgi ba. Kawai aka ɗauko hayan jirgi ko kuma aka sai jirgin mai tashi ɗin, duk aka saya musu tiket. In ka shiga cikin jirgin sai gaba ɗaya delegate ne da kuma wakilinsu, kuma an shirya motoci kuma airport suna sauka a ebe su, kar ma wani Kar ma wani ya gansu ya ce ka
Ga hotel can an shirya.
Sun zama kadara.
Yau eh, To, ka gaya mini, bismillah, idan irin waɗannan mutane suka samu shugabancin ƙasa, ai mu dukiyarmu da mu duk sun zama nama.
Subhanallah.
To shine matsalar. Kuma abin da ake kafin zaɓen nan, ba abin da ba a gaya delegate ba, amma delegate ya jira ya je lahira zai ansa. Saboda duk wanda ka karɓa ka kuma ka yi zaɓe ba don Allah ba, ba don cancanta ba, yauwa, to in ka ji ka ci wata balbal.
Ba don Allah ya sauke.
Amin.
Sai ana kammala zaɓe aka faɗi ɗan takara. Sai wani ɗan takara daga jam'iyya mai mulki ya fito ya taya shi murna, ya ce kai ne wanda za mu goga da kai. Yana murna. Me wannan yake nunawa?
To wannan yana nuna maka cewa mun fara fahimtar yadda siyasa take a duniya. Dama ai in ka babba ka manta ba slogan din baya, wato take ko tambari da ake wa siyasa a baya.
Kirari.
Yawwa, siyasa ba da gaba ba. Dama ai ba gaba ba ne, ba yaƙi ba ne. Shi watakila yana nufin an kawo masa mutumin da zai iya kada shi da wuri.
To.
That is wancan da yake taya murna kenan.
Na'am.
Kana nufin Tinubu shi ya taya Atiku murna.
Haka.
To wannan ma salo ne na yaƙi. Shi yaƙi ai ba sai an zo an gabza ba ake fara shi.
To.
Akwai abin da ake kira psychological war. Wato yaƙi na
Na barazana.
Ba barazana ba kuma, wanda kawai za a zo a cika da kusa.
Yaƙin buge gwiwa.
Buge kawai. Ka gane? Yanzu ya fito takara. Sai ya zo sai zai fito ta an tsaye da shi zai shi bai ma fito ba, amma murna yake.
Shi bai ma
Ya samu wanda
Ya fito takara, zai yi dan takara ne, amma dai har yanzu ba tsaye da shi ba.
kawai Yawwa, shi gani yake kawai in dai Atiku ne kwaf ɗaya zai masa.
To ai shi bai kai ga Ga samun salewar yan jam'iyyarsa ba.
Bai kai ga fitowa ba. To wannan ta ɓangaren Atiku kenan. Ta wani ɓangaren kuma kamar yana nuna cewa ai shi ba shi da matsala ma.
Na'am.
Confidence, yana da yaƙinin cewa ai kawai zai fito takara a inda yake.
Na'am.
Tunda kaga ai har yanzu jam'iyya mai ci bata fitar da ɗan takara ba. Kuma yana ɗaya daga cikin wanda ake ganin za a yi gogayya da su. Duk da cewa mun samu wasu labarurrukan da suke nuna cewa akwai yiwuwar ya fice daga jam'iyyar ya tafi wata. To amma dai yana nuna yaƙininsa na cewa takarar nan fa da shi za a yi. Ko a APC ko a wannan APC. Saboda haka kaga abubuwa ne da yawa, karatu ne da yawa za ka yi shi a wannan abin da Tinubu ya yi.
Na'am.
A karan kansa yana nuna wannan yaƙinin. Sannan yana nuna cewa abin ka haɗa kuma shi da Atiku yana nuna cewa kamar watakila ai duka ɗaiɗai ya tabu ya samu tubus tubus kawai zai buge Atiku ne ya gaba.
A ɗaya ɓangaren kuma yana nuna cewa tunda an ce abunan me masu gidan rana sun taka rawa muhimmiya.
Yawwa.
To kuma ka gani wayannan ba wasu Abunan ba ne a wajena.
shi ma ana magana kuɗi dole ka saka shi a ciki. Yawwa.
Yawa, eh.
Shi in dai wannan ne matsalar, to shi kawai matsala ce a gurin.
Ta ma zo cikin sauƙi.
Subhanallah.
Saboda haka duk waɗannan abubuwan su zaka kalla.
Na'am.
Sai ka fahimci mai Tinubu yake nufi da wannan maganar dai.
Na'am.
Kuma kamar yadda muka faɗa, shi yaƙi ɗan yaudara ne. Atiku zai iya firgita da wannan? Shi ne abin tambaya. Idan Tinubu ya yi ne misali idan ya firgita shi, ba na jin Atiku zai girgiza da wannan. Saboda Atiku gogaggen ɗan siyasa.
Na'am.
Ya goge a siyasa. Ba shi da wata sana'a da ya sa a gaba fiye da sana'a. Ka tuna yana aikin kwastam ɗinsa, ya fita daga aikin, ya ajiye aikin, ya dawo shiga harkar siyasa. Kuma ka tuna wane ne ya gogar da shi a harkar siyasa? Shehu Musa Yar'adua. Kowa ya san waye Shehu Musa Yar'adua in ana maganar siyasa.
Na'am.
Saboda haka Atiku a harkar siyasa ba kan wallasa ba ne. Don haka in Tinubu ma yana ganin kamar ya samu tubus-tubus ne, to ina ga lokaci ne kawai zai tabbatar da haka.
To amma ni la'akari da cewa Atikun nan karo biyar kenan yana tsayawa takarar shugaban ƙasa.
Na'am. Na'am.
Duka ba inda ya samu nasara ta zama shugaban ƙasa. Ko da ke ɗaya daga ciki sun fito takara ne ta fidda gwani.
Shi da Buhari a shekarar 2015, a nan aka taɓa kada shi kawai. Amma Tinubu bai taɓa tsayawa takarar shugaban ƙasa ba sai wannan kara. Idan har maganar da Yushau yake faɗi magana ce ta barazana ga abokin hamayya, kana jin shi Tinubu yana da ƙwarewar da ake so misali mutum ya samu a harkar nan wadda zai yake jin cewa ya sha gaban shi Atiku Abubakar?
Haka ne, bai yi takarar shugaban ƙasa ba, amma kuma ya yi ya tsaye da 'yan takarkari.
'Yan takara, ya tsaye da 'yan takara.
To, 'yan takara Iri-iri, kuma ba wanda duk wanda ya tsayar kuma ya ci.
iri-iri.
Sannan shi kaɗai ne ho mutumin da kana gwamna mai ci, ka shekara 4, za ka koma karo na biyu ya ce ba za ka je ba, wane zo ka ɗauko jiranka, ka ja da shi a yi zaɓen fidda gwani na jam'iyya a jiha, a kada kai wancan nasa ya ci. Sannan in ka lura gaba ɗaya yankin kudu maso yamma, gaba ɗaya duk gwamnan da ka sani daga shekara ta 1999 zuwa yau, ko kwamishinansa ne, ko advisor ɗinsa ne, ko baran gidansa ne.
zuwa yau,
Har fa yaushe?
Eh.
Har fa yaushe?
Dukkansu akwai alaƙa ta uku tsakaninsa da su, ko ta kusa da kusa, I mean direct, wato Kai tsaye, ko kuma ta hannun hannu.
kai tsaye.
Kaji ɗaya? Gaba ɗaya yanzu rigimar APC wai waye me ake kiransa ma? Jagora ake kiransa.
Jagaba.
Na ƙasa ba da.
Eh.
Wata sarauta ce.
Eh, jagaban wannan sarauta ne aka bayi na can yankin su.
Wannan national leader.
A Katsina ne aka bashi.
Yau eh. To a turance kuma suna kira national, ba a ce mai former, ba a ma ce mai former governor na Lagos State. Kawai za a ce APC national leader.
Haka, shi kaɗai ne kuma da wannan.
Shi kaɗai ne.
Da wannan taken.
Yau eh, saboda hatta shugaban jam'iyyar da ba za su yake rawa.
Na'am.
Tun daga kan kuma su Ogbonna Onu, su waye, su waye, su waye, Adam Oshiomhole, su wannan Mai Mala Buni, har su Abdullahi Adamun nan. Ka gane, kai har gwamnan Niger da ya na riƙon ƙwarya. Duka da ba za su suke rawa. Gwamnoni in za ka ƙirga gwamna 30 misali da shida, to za ka tarar a cikinsu ɗin nan ba wanda ba shi da alaƙa da Tinubu a siyasance, ko a APC ko a PDP yayi, ko a wace jam'iyya, ko a APGA yake. Saboda haka
ya baza ko masa.
Ya baza koma. Sannan shi Atiku, ba dan an ce ya yi takara sau biyar, Buhari sau nawa ya yi takara? Daga ƙarshe Allah ya bashi, shi ma sau biyar ɗin ya yi. A na biyar ɗin Allah ya bashi ya ci. To Atiku abin da zai iya samu shine, kuma shi jagaban ko kuma a ce ma Tinubu, wani abu ɗaya da yake da shi, yakan karanci yanayi, yakan tari numfashi.
Tinubu.
Ba wanda zai ci ƙasan nan a zaɓe a shugaban ƙasa in bai haɗa wancan yankin da wancan yankin sun yi ƙawance ba. To shi kuma gwani ne a wajen wannan haɗakan na ƙawance.
Na'am.
Ka gane? To yanzu inda za su yi abin shi ne, idan shi ma Atikun daga nan zai yi ƙawancen da can wani yanki na can, ko na kudu maso yamma, ko na kudu maso kudu, ko na kudu maso gabas.
Na'am.
To za a iya kai ruwa rana wajen zaɓen har sai an tashi. Amma dai ala ayyi halin shine, da a ce akwai ɗan takara na mai zaman kansa, independent, to da kuma 'yan Najeriya masu kishin Najeriya sai su tantance wa'ancan su je su ta zub da kuɗinsu, su kuma 'yan Najeriya masu zaɓe su zaɓi ɗan takara mai zaman kansa wanda yake da cancanta, yake da Dacewa.
dacewa.
To matsalar mu kawai babu wannan a kundin tsarin mulkin Najeriya.
Yushau, Kaji abin da ya ce, haɗa gwiwa kamar yadda aka yi lokacin da Buhari ya zo a 2015, ya je yankin kudu maso yammacin Najeriya ya haɗa alaƙa da su, an maimaita a shekarar 2019 kuma duk ta yi mun gani. Atiku yana da wata doguwar miƙa da ya kamata yi a matsayinsa na ƙwararren ɗan siyasa. Adadin jama'a shine dimokuraɗiyya. Idan ka ɗauke arewa maso yamma, arewa maso gabas, sai kudu maso yamma, sai kuma arewa ta tsakiya. Ita arewa maso yamma ba za ta taɓu ba wajen Atiku saboda dunkulalliyar ƙuri'a ce ta Tinubu, misalin Tinubu ɗin ya samu ya fito. Kudu maso kudu, ƙuri'ar ta su uku ba za ta kai ƙuri'ar waɗannan gurare ba. Haka kuma kudu maso gabas, wanda su ba a san ma inda suka dosa ba tukun. Ta ina kake jin shi Atiku a yanzu zai fuskanta domin tattaro ƙuri'un da ya kamata ya samu su tsallaka da shi? Bayan da yana cewa yana da ƙuri'a miliyan 11 a 2019, shi Buhari yana da miliyan 15. Wataƙila a ce to yanzu sai ya samu miliyan 19, kaga akwai sauran miliyan 8 da yake nema kenan. A ina kake jin zai iya shiro wannan miliyan 8 bayan wancan miliyan 11 da ke da ita?
Ai Bala, abin da za ka lura da shi, kamar yadda na faɗa a baya, Atiku tsohon ɗan siyasa ne.
Na'am.
Kuma kundin tsarin shi zaɓe ya riga ya bayyana yadda za ka ci zaɓe.
To.
Ma'ana ka samu ƙuri'a kaza a jiha, ƙuri'ar da bata gaza kaza a jiha ba.
Jihohi uku masu.
Yawwa, misali.
2 bisa 3.
Yawwa, ɗaya kenan.
Na Najeriya.
Sannan na biyu, na uku, na biyu kenan, na uku, ka tuna cewa Atiku ya yi mataimakin shugaban ƙasa shekara 8. A shekara 8 ɗin nan babu wata jiha da zaka ce Atiku ba shi da al'ummar da za su kawo masa ƙuri'a. Babu ita. Kasancewa tsohon ɗan siyasa, kasancewa tsohon a mataimakin shugaban ƙasar da ya shekara 8 yana mulki. Mun ga abin da ya faru a shekara ta lokacin da Obasanjo zai karo na biyu, mulkin sa karo na biyu.
2007.
2007. Kaga yadda ƙasar nan ta tsaya cik, sai da Obasanjo ya dawo ya nemi haɗin kan Atiku. Sannan Atiku ya bada gudunmuwa.
2003 kai.
2003, sannan Atiku ya bada gudunmuwa, ai bada gudunmuwa aka hai.
Na'am.
Wannan duka yar manuniya ce cewa Atiku yana da ƙarfin da zai fito a yi gogayya da shi da siyasa, a siyasa da kowane irin mutum ne da ya fito a ƙasar nan. Kuma ba na shakka, ba na tantamar cewa duk waɗannan abubuwan da muke faɗa, Atiku ya gama lissafinsa. Damar kawai yake jira a bashi ya fito ya takara.
Ranar zaɓe kenan.
That is it. Yanzu ya taka matakin da ya kamata na farko ya hai.
Na'am.
Yanzu kawai zaɓe yake jira.
To yanzu akwai matsala a APC tunda ba a kai ga tabbatar da waye mai yi mata takara ba. Akwai 'yan jam'iyyar APC jigajigai da suke ta wannan takara. Kar ka manta da Rotimi Amaechi. Rotimi Amaechi mutum ne da ba shi da tsoro kuma baya saki abin da ya yarda da shi nan da nan. Sannan kuma mutum ne da shi abin da ya sa a gabansa baya shakkar komai, zai tunkare abin da ya sa a gaba. Akwai sauran 'yan takara a wannan jam'iyya ta shugaban ta mai mulki. Akwai shi Ogbonnaya Onu, akwai sauransu irin su Gwamnan, akwai gwamna a ciki ko? Gwamnan da ke takara? Ba gwamna da ke takara. To dai waɗannan, ga Tinubu ɗin, ga wani daga Ga mataimakin shugaban ƙasa daga shiya ɗaya da Tinubu, wanda kuma ana cewa yaron Tinubu ɗin ne ma, ya yi wa Tinubu kwamishina na tsawon shekara 8, kuma ana raɗe cewa shi ya ba da sunan sama a matsayin shugaban ƙasa, tun da shi ba zai iya ya zama mataimakin shugaban ƙasa ba a lokacin, saboda addini, ba za a haɗa shugaban ƙasa mai addini ɗaya da mataimakinsa ba.
Osinbajo.
Wannan babban bango da ke gaban Tinubu a APC, ya kake jin Tinubu zai iya tsallakawa ya je ya samu wannan takara a wajen yesu?
Wato shi matsalar Bola Tinubu matsala ce da ta fito da za a iya samun ta rabuwar ƙuri'u daga gida. Dole in dai ba zuwa suka yi aka daidaita a teburin muhawara ba, mataimakin shugaban ƙasa ya haƙura mar wani gwamnan Ekiti da yake kai Fayemi, shi ma na nema ya janye mar. Ka gane? Sannan duk wani wanda ya fito daga yankin Yarabawa ya haƙura ya barwa Tinubu. In ba haka aka yi ba, to dole ko ba komai gwamna zai yashi ƙuri'un delegate na jiharsa, zai yaƙi ƙuri'un wani gwamna na wata jihar da yake da kyakkyawar fahimta. Mataimakin shugaban ƙasa ko ba komai zai fusgi ƙuri'u na jiharsa Ogun ta haihuwa da kuma na jiharsa Lagos ta zama. Ka gane? Da kuma wasu da yake ganin ya taimaka masa a siyasance da suke wasu jihohin. To da ƙarshe sai ka tarar in ba sa aka yi ba, sai wani kamar Amaechi da ya fito daga gabas kudu maso kudu, in ya ƙoƙari ya ɗinke da wasu daga suke daga kudu maso kudu, a kudu maso arewa, da kuma abin da ya fusga daga ɓangaren arewa, to sai ka ga ya ba da tazara ko kuma ya ci, ko kuma sai a ce ma sai an sake zagaye na biyu saboda an samu canja raski. To kuma su har yanzu kudu maso kudu da kudu maso gabas ana ganin su a matsayin abu ɗaya ne, South South da South East, domin ko a yakinsu da suke ta fafutuka na su kafa wannan jamhuriyar tasu, suna ganin cewa kudu maso kudu ma za su iya haɗewa. To su kuma 'yan Najeriya suna ganin za hankalinsu zai fi kwanciya a ce ɗan kudu maso kudu ne ya zama ya samu takarar ko ya samu shugabancin akan ɗan kudu maso gabas. Su ma kuma 'yan kudu maso gabas hankalinsu zai fi kwanciya da cewa shugaban ƙasan nan ya fito ne daga kudu maso kudu maimakon kudu maso yamma. Ka gane? Don sun kwammace a cewa wani ya fito daga arewa maimakon a ce wani ne ya fito daga kudu maso yamma. To kaga a nan za ka yi lissafin cewa to in aka yi wasa Amaechi, musamman ganin takwaransa, abokin faɗansa, mai gwamnan Rivers mai ci yanzu, Wike, ya faɗi. To abinan zafin faɗuwan nan da ya yi bai samu takarar ba, zai yi abin da ake cewa da menene a garin wasu gara a garin ku. Duk da cewa Atiku suna jam'iyya ɗaya da shi, zai fi samun kwanciyar hankali a ce Amaechi ne Shugaban ƙasa don zai iya zuwa ya je ya kwanta ce ka san fa ni daman ba da inna da gogo tare suka yi wasan ƙasa.
Muna tare ba.
Yawa, eh, to kaji.
To Yusuf, wani abu da ake ta yi haka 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 a hankali a hankali, amma kuma sai ƙara ƙarfi yake yi, shine takarar Goodluck Jonathan a APC. Ranar Juma'a da ta wuce, kotu ta yi hukunci cewa yanzu ba matsala.
Zai iya yin takara.
Zai iya yin takara. Wato magana can ta rantsuwa guda biyu da ya yi, an jingine ta tunda kotu ta yi hukunci.
Haka ne.
Duk da dai bamu ji wani ya ɗaukaka ƙara ba, watakila wani ya zo ya ɗaukaka ƙara. Tinubu mai wannan tafiya da lamara ya karanta mana yanzu, amma kuma ga wannan gagarumin magana ta Goodluck Jonathan, wanda ba makawa zai ci ƙuri'ar kudu maso kudu, zai ci ƙuri'ar kudu maso gabas ba tare da wani sofani ba. Sannan zai cafki abin da zai cafka A kudu maso arewa ta tsakiya da kuma wasu ɓangarori na arewa.
daga arewa.
Ya kake ganin wannan?
To ai ka san shi yanzu Tinubu, a duk 'yan takarkarin da suka tsaya a suka fito a jam'iyyar APC, ba wanda zai zama masa barazana irin Goodluck Jonathan. Kamar
Kuma dama ya sai fom.
Ai ɗofa ne kawai na bayanin da lamarai. Za ga wani ɓangaren ba zai yadda ya mara wa Tinubu baya ba, ya gwammace ya mara wa ɓangare kaza baya. Ko ya mara dan ɓangare kaza baya akan ya mara Tinubu, duk da cewa Tinubu watakila daga wannan ɓangaren ya fito. Ko kuma suna kusaci da wannan ɓangaren. To Tinubu sai ya fi samun sauƙin a ma'amala da irin 'yan takarkaru irin su Amaechi, 'yan takarkaru irin su
Atiku.
Ba Atiku ba, Osinbajo. Ka gane, duk zai yi mai yiwuwa ya samu kansu, amma ba zai iya mai yiwuwa da zai samu kan Goodluck Jonathan ba. Ko ba komai, Goodluck Jonathan ɗinnan ya yi shugabancin ƙasar nan. Kafin ya shugabancin ƙasar nan, ya yi mataimakin shugaban ƙasar nan. Har ya kai ga shugabancin ƙasar. Saboda haka ba mutum bane ƙarami da zaka zo ka nuna masa buɗe ko ka buɗe masa ido ko ka nuna masa Ba zai yiwu ba.
Ga yawon jini na wuce.
Ka gane? Kuma mutumin da ya mataimakin shugaban ƙasa ya zo ya shugabancin ƙasa, to tabbaci hakika yana da wasu structures a kowane ɓangare. Kudu maso kudun ne, kudu maso arewa ne, arewa maso kudu ce, arewa maso waye, duka kasancewarsa shugaban ƙasar nan wata dama ce da Allah ya bashi. Saboda haka zaka tarar yana da wannan structures ɗin. Abinda kawai zai yi yanzu shine ya bankaɗo wannan structure. A taso ta, to ga aiki ya samu. Saboda haka duk yadda za a samu ƙuri'a a ɓangare kaza za a bi, yadda za a samu ƙuri'a a can ɓangare za a bi, kuma aikin zai zo musu da sauƙi kasancewar ya taɓa shugabancin ƙasar. Sannan abu na biyu, mu tuna cewa APC nan ita ce ta tafi fa take ta zawarcin Jonathan ɗin nan. Take ta zawarcin Jonathan, har ana tunanin ma zai iya samun goyon bayan wasu manya daga cikin cabinet ɗin shugaban ƙasa mai ci a yanzu. To kaga idan da wannan, kaga shi ma wata dama ce ya samu wadda zai iya samun nasara akan waɗanda sauran waɗanda suka biyo suka fito takara. Wanda kuma in ya fito lalle zai gogayya da Tinubu yadda ya kamata.
To ma saurare ku a yi kiran mu a lambar nan tamu 09024414961, 20902441961. To ga wani haya bugo.
To mu ji mai hikima.
Rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhamdulillah, kai sai kuna tare da Sani Allah ya siyar daga Kurna Tudun Bojuwa.
Malam Sani, muna jin ka.
To masha Allah, na ji da abin da aka tattauna. Ni babban abin da zan ƙara yin kira akan shi ne musamman ga su delegates da su ji tsoron Allah. Dukkanin abin da za su yi, su tabbatar cewa suna yin shi ne saboda Allah. Domin kuwa an riga an ba su amana ne ta al'umma. Ko baya ga haka, idan misali sun karɓi wani abu ne domin Kuɗi ko wani abu haka daban, to suna cewa dai akwai mutuwa. Wannan shine babban kira da nake yi a gare su. Fata na shine Allah Ubangiji ya zaba mana shugabanni na gari wanda za su yi adalci a gare mu, mu kuma Allah ya ba mu iko da za mu musu biyayya da da'a. Da fatan Allah ya sa a tashi lafiya. Kuma na kasance tare da ku, na ji yadda kuka tattauna, gaskiya shiri yayi. Allah ya saka da alkhairi, sannan Allah ya siya daga nan Kurna Tudun Bojuwa, a tashi lafiya.
To Allah ya sa, mun gode.
To kaji shi ma dai malam Sani kira ga yan wakilan delegates ko?
Masu zaɓen shugabanni.
Wato wani abu
Ga wani ya bugo shi ma. Na'am.
Alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Bala Nasir da manyan baki, barkan ku da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Barka da.
Alhamdulillah, suna na Safiya ne mai ɗinkin kuka siyarwa ƙungiyar amfani zuwa kan cikin kudu.
Mutanen kurkuku.
Kamar yadda za ka ga 'yan takarkaru suke rabawa delegate kuɗi masu nauyi. To za ka ga misali akwai wanda suka cancanta, kuma za ka ga ba su da ikon raba wannan kuɗi da kuma sauran ɗawainiyar delegate. Shin wannan ba zai kawo wani tasgaro ba a cikin dimokuraɗiyyar mu? Za ka ga kuma irin wannan, kamar idan gwamnoni suka fito takarar shugaban kasa, za ka ga wani lokacin ana zargin su da cewa sun wawuri wato kuɗaɗen jihar su, sun je sun yi takara.
Na'am.
Kaga to kuma zai iya kawo kamar na kasa a cikin dimokuraɗiyyar mu. Me manyan baki za su ce akan haka? Tafiya ne mai fuska biyar owan.
To madalla Sufyan.
Ai dama maganar kuɗi a siyasa ai dama babbar matsala ce. Abin da ake ta magana kenan.
Na'am.
A yi siyasa.
To ga wani ya zo. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam, barkan ku da aiki.
Barka ka dai.
Barka da.
Yawa, da fatan kuma na tare da.
Na'am.
A hakika muna jin daɗin shirye-shirye na naku da kuke.
Na'am.
Kuma wannan shirye-shirye naku hakika yana ƙara fahimtar da mu harkokin siyasa ƙwarai da gaske.
Na'am.
Sai dai har yanzu kuna magana ta gogayen 'yan takara.
Ba mu ji kowa ya ba tuku ba, ka gaya mana.
To kuna magana ne da Zaharuddin Alkasim.
Na'am.
Daga nan Badawa.
To malam Zaharuddin. Muna jin.
Alhamdulillah, to kuna magana ne akan 'yan takara kamar Atiku da Ahmed Bola Tinubu. To kuma abin da muke so hukumanta ba, a cikin manyan 'yan takara na akwai ɗan takara shi ma da fito wanda na jam'iyyar NPP da ake sa ran shi ma za a yi gogayya da shi.
Na'am.
To ya kamata shi ma kamar wannan na jam'iyyar NPP ba a saka a cikin wanda ake ganin za su iya kawo wancan ƙalubale ba a cikin ko Tinubu ba. Ina ga ya kamata a duba wannan lamarin sosai. Allah ya taimaka, Allah ya ba kusa.
To waye wannan ɗan takarar?
A Dr. Musa Kwankwaso kenan.
A APC ko a wata jam'iyyar?
A APC, APC.
To masha Allah, to muna godiya.
Masha Allah.
Malam Zaharuddin.
To ai magana da wancan magana na wanda ya na baya akan maganar kuɗi a siyasa. Dama ai yana da illa.
Haka.
Amfani da kuɗi ba ƙaramin illa zai kawo mana ba, saboda za a zaɓar mana wanda ba shi ne ya fi cancanta ba.
Haka ne.
Saboda
To ga wani ya bugo. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kuna tare da Nasiru.
Na?
Kaso ce.
Na?
Nasiru.
Na freedom ne?
Eh, mu kake magana da ita.
Kuke kuna tare da Mansur kaso ce da.
To Malam Mansur.
Na.
A gaggauta.
Ina ba ni kuma da alkhairi.
To
masha Allah. So shi wancan kuma yana maganan mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso.
Haka.
To ita jam'iyyar NNPP ita ne mai kayan daɗi ko?
Mai kayan marmari.
Ko kayan marmari.
Haka.
To har yanzu ne ban je an ce ga shi ya sayi fom ɗin takara ba, ko kai kaji?
A wannan wani abu ne daban. Magana ita ce ita hukumar zaɓe tana buƙatar a tura mata 'yan takara da aka zaɓa a jam'iyya waɗanda za su yi takara a zaɓe na gaba ɗaya, na bai ɗaya da za a yi baɗi.
Na. Na. Haka.
To amma kuma ka'ida ne su zo su yi wannan firamare da su gayyaci ita hukumar zaɓe ta zo ta sa ido To ta yi ko sun yi ko ba su yi ba, ai an ƙara
Ta zo ta wuce nesa.
Amma kamar
lokacin, an ƙara wa'adin zuwa 6 ga watan.
A jiya ma na ji ai sun tantance su 'yan takarkarin gwamnoni a can Abuja.
Ita NNPP.
Ita NNPP.
To.
To ko abin da nake tunani, kila shi mai girma Kwankwaso.
Bai samu wasu 'yan takarkarin ba ne sun fito a cikin jam'iyyar.
Okay.
Ka gane, saboda haka kaga shi ba zai kasance yana da wasu 'yan takarkarin da zai gwabza da su ba.
Haka.
Saboda haka kaga za a iya ɗaukan sa wannan takara kawai na Da hamayya.
Wannan ta ƙarshe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am.
Alam Bala Nasir, barkan ku da yamma.
Barka ka dai.
To kuna tare da Alhassan mai shayi dan mutanen Barko.
To Malam Alhassan, ya Barko?
A Barkun lafiya kalau.
Masha Allah. Muna sauraron ka.
Na'am, to ni abin da zan dan ce akan maganar shi mai girma Atiku.
Na'am.
To a gaskiya dai abin da PDP ce gaskiya ta yi hikima sosai a sai da Atiku. Wato za gani zai iya kawo wa APC babbar barazana ƙwarai da gaske. To amma duk da haka fa akwai za a iya cewa faɗa ya kare saura kwakula ido.
Subhanallah.
Abin da ya rage wasu APC kuma ya ci amfani da wannan damar su ga shin wane ne a ciki, ba wai ɓangaren ci za su duba ba kawai.
Na'am.
Wane ne zai iya haɗa kafaɗa da shi?
Na'am.
Shi ne babban ƙalubale yanzu da yake gaban jam'iyya mai mulki. Sannan abu na biyu, magana Goodluck kuma. Ni ina ganin APC ba wai ta gayyace shi ba ne don ya tsaya mata takara a fahimta ta, sai dai ta yi amfani da shi wajen cimma bukatunta. Saboda matsowarsa kusa da ita zai sa ta samu goyon bayan yankin da ya fito. A fahimta ta ba wai kawai son tsaye da shi takara take ba, tana so ta yi amfani da shi. Muna son ƙarin bayani a wajen manyan baki a kan shi maganar Jonathan ɗin da wannan tunani ni da na yi.
To masha Allah.
A fahimtar su.
To mun gode Barko.
Wannan sai dai a shiri na gaba, ai lokaci ya kure.
Lokaci ya ja mana.
Kawai.
Ga Na'ima nan tana ta mana sigina.
Yes.
Ita da wani manajan ta gashi can da tabarau baki. Malam, barka da aiki. To masu sauraro, iya inda za mu ja layi kenan a shirin, saboda iya abin da lokaci ya kayyade mana kenan za mu iya yi. Lamura, muna godiya.
To masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yushau, a yi sallama.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a madadin ni Bala Nasir da na shirya ne ke gabatarwa da kuma wanda ta sada ni da ku Na'ima Dauda Bature, nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi, sai sati mai kama insha Allah.